أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم.
To wannan suratun Naba'i kenan, wadda kuma makiya ce, tana da ayoyi 41. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Amma yatasaalun, shin ga wani abu ne, akan menene su Qurayshawa shashin su yake tambaye shashi anin naba'il azim, ma'ana game da wani labari ne wanda yake mai girma. Labarin wani labari ne wannan? Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na Alƙur'ani, wanda ya tattare bayani akan tashin alƙiyama da kuma abin da suka shafi wannan da sauransu. Na'am.
الذي هم فيه مختلفون.
Wannan da suka zamo suna yin saɓani a cikinsa. Su mumine suna tabbatar da cewa lallai akwai tashin alkiyama, su kuma kafirai suna musun haka, suna korewa.
كلا سيعلمون.
Kalla sayalamun, bari dai, wannan kamar tsawa ne gare su. Sayalamuna, da sannu za su san abin da zai sauka gare su akan wannan inkari da suke yi na alkiyama.
ثم كلا سيعلمون.
Sannan kuma ƙyale su dai, ka bari dai, da sannu dai za su sani.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Ya ce yanzu ba mu sanya ƙasa ta zamo shimfiɗa ba? Yawwa, yadda ka san tsumman goyo wanda ake ɗaukan jariri da shi a shimfiɗa masa, to yanzu ba mu sanya ƙasa ita ma ta zama muku shimfiɗa kamar wannan ba, ta zama shimfiɗa a kanta za ku dinga tafiya, za ku dinga al'amurkanku.
والجبال أوتادا.
Su kuma tsaunuka, su ne dutsuna, muka sanya su zamo turaku. Shi ne turaku kamar irin wannan turakunan da yake riƙe da ginin nan haka, su kuma suka zamo turaku wanda su ne suke riƙe da ƙasa don kar ta dinga raurawa.
وخلقناكم أزواجا.
Allah ya ce wa khalaqnakum azwaja, kuma muka halicce ku dangi biyu, shine mace da namiji.
وجعلنا نومكم سباتا.
Waja'alna nawmakum subata. Allah ya ce waja'alna nawmakum subata, muka sanya baccinku kuma ya zama hutu ga jikunanku. Yawwa, shi bacci Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shi don hutu ga jiki. Shi yasa kuma muddin ya zama kuma yayi karanci ga jiki, to sai kaga illa ta samu wannan jikin. Abinda zai tabbatar ma ga haka, kaga hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kaga shugaba yake ce masa: alam una ba annaka taqumul layla wa tasumun nahara, fa innaka idza fa'alta hajmatu aynuka wa nafihatun nafsu. Shi Abdullahi ibn Amr ibn Salam saboda himma sai ya zama ya daina yin bacci da daddare. Da'iman in ya da daddare kawai ibada yake yi, sai da ita sallah, da rana kuma sai ya azumi. Da ya zo gurin shugaba aka ce maza Allah ya gaya masa haka, ya ce yanzu ba an bani labari an ce kai kana tsayawa tsayin dare baka bacci ba, kuma da rana kullum cikin azumi kake? Sai idan ka aikata haka to hajimatul ainu, wato idan ka za ta ƙiƙashi, sai ya zama idan kuma shikenan ta kafe, sai kuma a samu rauni a jikin idan naka. Wa nafihatun nafsu, shi kuma jikinka gabaki ɗaya sai ya rauni. Kaga wanda manzo Allah ne yake gaya masa Abdullahi ibn Amr bin al-As kan cewa idan ya rasa bacci to za a samu rauni a cikin jikinsa. Yawa, to shine don Ubangiji ya sanya bacci don ya zama hutu ga jikunanku.
Na'am.
وجعلنا الليل لباسا.
Ya ce muka sanya dare kuma ya zamo shi kuma sutura ne gare ku, duhun daren ya zama sutura ne gare ku. Idan dare ya yi kuma sai ga komai haƙwarika sai ga dukkanin sun taro kuma zuwa gidajensu.
وجعلنا النهار معاشا.
Allah ya ce muka sanya shi kuma rana, shine yini, wato shi kuma ya zamo lokaci ne na neman abinci. Yawwa, mutum ya je ya nemi kuma abin rayuwa.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Sannan a samanku kuma muka gina sammai bakwai shidadan, wanda suke masu tsananin ƙarfi. Yawwa, a tsayin shekarun nan babu wani abu da ya zo ya raurawar da su, ko a ce yau a ga wannan ya ɗan tsage, amma duk ƙarfin gini duk daɗewarsa wata sai ka ga ya ɗan nuna alama. Amma dubi sama, shekara dubbinne tana nan yadda take, aka Ubangiji ya gina ta. To duk Ubangiji ya yi haka ne shi wanda yake ma'abocin basira ya gani, ya dinga yin izina da su, yana gani irin lamarin Ubangiji, yana tuna girman Allah da su. Yawa su.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Sannan waje an nasirajan muka sanya wato mai haskakawa, ita ce rana, ta zamo ita kuma mai haske. Yawa, yadda ta dinga haskaka muku.
وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا.
Ya ce wa'anzanna, sannan kuma muka saukar da shi ne wa'anzanna min al-mu'sirati ma'an sajjaja, muka saukar da ruwa wanda yake mai tsananin kwaranya, min al-mu'sirati, daga cikin giragizai, shine girgije.
لنخرج به حبا ونباتا.
Ya ce domin mu fitar da habban ƙwaya kamar irin su alkama, su shinkafa, su gero, su dawa, wana batan, da kuma tsirrai irin su ciyawa, irin su ƙaiƙayi da sauransu.
وجنات ألفافا.
Da kuma gonaki wanda suka mashi yawan ganyayyaki.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Allah ya ce inna yawmal fasali kana miqata, haƙiƙa ranar yin hukunci tsakanin halitta ya kasance rana ce wadda take a sanya wa lokaci.
يوم ينفخ في الصور فتاتون أفواجا.
Yawma yunfakhu fis-sur, a ranar da aka yi busa cikin ƙaho, shine busa da Israfil zai yi, shine busa ta biyu, fatatuna afwaja, a lokacin za ku to daga cikin kaburrukanku afwajan, jama'a jama'a. Na'am.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Shine kaga yake faɗa a cikin Sahihul Bukhari cewa tsakanin ita wannan nafaha ta farko wadda za a yi kowa ya mutu, da tsakanin nafaha ita busar ƙaho ta biyu wadda aka faɗe ta a wannan ayar, ya ce tsakaninsu akwai kamar shekara 40 yadda ya zo a cikin hadisi. Duk da a cikin ruwayar ya zo cewa ko shekara 40 ko wata 40, amma dai shekara 40 ya fi ƙarfi. Yake cewa to bayan an samu kamar shekara 40, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sa a yi ruwa. Idan aka yi ruwa bacin kowa ya mutu, lokacin da za a ita busa ta ƙaho, Ubangiji zai fito da girgije sai a yi ruwa. Idan aka yi ruwa, to a nan ne za ga yadda ka ga tsiro yana fitowa daga ƙasa, ko irin mabubbuka ƙasa ɗin nan, irin wanda ake binne su a ƙasa, tsirrai suna ƙasa tana buɗewa suna fitowa. To hakan aka yi wannan ruwan su ma za ga ƙasa tana buɗewa, jama'a suna fitowa. Shine a cikin hadisin mazala yake cewa domin a cikin jikin mutum komai zai radaddage a jikin mutum zai tafi, in ban da ajabu zanabi, wani ƙashi ne a can an ce bayan mutum yake, shi shi kaɗai ne ƙasa ba ta cinsa. Wa minhu yurakabul insan. To daga nan ne za a yi tarkibin kuma mutum, daga nan ne mutum kuma shikenan Allah sai tarkibin mutum, mutum kuma sai ya tashi. Shine fata a tuna afwaja. Daga nan kuma sai a fito daga cikin kabarruka kuma sai a tafi zuwa filin mahshar. Na'am. Futtahati sama wa futtahati sama'u, kuma za a buɗe sama saboda saukowar mala'iku. Fakanat abuwa ba sai ta zama ma'abociyar ƙofofi. Duk sai shine izar sama'un shaqqat, za a tsatsaga sama.
A wannan lokacin duk wannan abin fa uwa ya zo ne. Yawa, shi Alkur'ani in ya faɗa abu, to abu kawai kamar ya zo ne, duk za a yi. Na'am.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Wasu yiratul jibalu, sannan za a tafiyar da tsaunuka, duwatsu, fakanat saraba, sai su zamo yadda ka san kawalweniya, za su zamo ta irin kamar ƙura su duwatsun, ƙura kuma sai ta zama kamar kawar neneniya, irin wadda idan kana tafiya a mota a can nesa za ga uwa ruwa ne a gabanka, sai ka zo wajen sai ka ga babu komai. To su ma dutsunan ga su, idan ka zo sai ka ɗauka su ne, amma kuma sun riga sun sheƙe, sun zama yadda ka san gari, yadda ka san ƙura, haka sun sheƙe, Ubangiji ya tafiyar da su.
إن جهنم كانت مرصادا.
Inna jahannama kanat mirsada, haƙiƙa ita jahannama ta zamo mai dakuci,
للطاغين مآبا.
kuma makoma ce littagi ga wanda suka kafirai.
لابسين فيها أحقابا.
Ya ce labisi da za su zauna a cikin ita jahannama su kafirai a haƙaban, ma'ana zamaninnika, shine wato hukubai. Yawwa, zamani zamani haka za su yi ta zama har abada. Shine Abdullahi bin Mas'ud yake cewa da a ce 'yan wuta za su san cewa za su zauna a wuta adadin tsakunkuna duwatsun da suke duniya ga baki ɗaya, to munna za su dinga yi. Dubu dai adadin tsakunkunan duniya ga baki ɗaya, ce zaman ku a wuta za ku zauna ne adadin tsakunkunan duniya, to za su dinga munna, sun san cewa za su fita. Su kuma 'yan aljanna saboda irin cikin ni'imar da suke ciki, idan da za a ce musu za ku zauna a gidan rahama adadin tsakunkunan duniya ga baki ɗaya, to za su shiga cikin damuwa. To shi sa labisi na fi ha a haƙa ba, hukubai za su zauna a ciki zamaninnika, kamar yadda su kuma 'yan aljanna khalidi na fiha abada, su kuma za su tabbata a cikinta. Su ma wa'ancan khalidi na fiha abada. Allah kiyaye mu.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
La yazuquna fiha bardan, ba sa ɗanɗanar wani sanyi wanda zai haffafa musu daga zafin wuta, ko kuma a ba sa ɗanɗanar wani bacci idan sun shiga wuta, wala sharaba, ko kuma wani abin sha wanda zai tafiye musu da kishinsu, babu wannan a tare da su. Saboda ai abin da suka zo da shi ba ƙaramin abu suka zo da shi ba. Ba abu mai tashin hankali irin shirku, irin taraya Allah da wani. Yawwa, ba abu mai tashin hankali irin ka tarayya Allah da wani. Allah baya son wannan. Allah shi shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu. Shi kuma kafiri sai zo ya hada Allah da wani, ka san ku dole a haɗu da bala'i. Yawwa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Yawwa, Ubangiji ka tarayya shi da wani abu, to Allah bayan afuwa akan wannan. Amma duk abin da kai, abin da ba wannan ba na zunubai, Allah sai yi rangwamen sa. Yawwa, yadda ya ce la ilaha illallah, to a tafi haka, babu abun bautawa, babu wani mai komai, babu kowa, babu mai yi, babu mai bayarwa, babu mai tasiri sai Allah. To ka zauki haka a zuciyarka, bayan ka faɗa da bakin, to zuciyarka kuma ta yadda da haka. Yawwa, ba ka faɗa a bakin ba kuma, amma kuma halinka yana kaita ka, ka faɗa a haka zuciyarka ta yadda da hakan cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na'am.
إلا حميما وغساقا.
Ya ce sai dai ko tsananin ruwan zafi shine abin da za su sha, da kuma salkami, wato irin ruwan ciwo na 'yan wuta shine abin shan su. Yawwa, idan sun buƙatu ruwa, kishi ya dame su, to sai a ɗauko ruwan zafi sai a ba su sai su sha, ko kuma a sami irin mugunya na ciwo da suka babbake sai a ibo, wannan shine abin shan nasu.
جزاء وفاقا.
Wannan sakamako ne saboda dacewa da aikinsu.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Ya ce haƙiƙa su sun kasance ba sa shayin yin hisabi, Tsayawa a gaban Ubangiji domin yin hisabi. Saboda haka sai suka abin da suka ga dama. Na'am.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Wa kadzabu bi ayatina kizzaba, sannan kuma suka ƙaryata da ayoyinmu, shine Alqur'ani, kizzaba, ƙaryatawa.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Kowane abu mun kiyaye shi na ayyukan bayi, kitaban, abu rubutawa ne a cikin Lauhul Mahfuz.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah ya ce fa zuqu falan nazidakum illa azaba. Dan haka sai a ce da su, su ‘yan wuta, fa zuqu, ku ɗanɗana azaba, falan nazidakum, ba abin da za mu dinga daɗa muku, illa azaban, in ba azaba ba. An ce a cikin Alƙur'ani babu wata aya mafi tsanani akan kafirai irin wannan ayar, faɗin Allah fa zuqu falan nazidakum illa azaba. Ba abin da za a daɗa musu in ba azaba ba, saboda su kafiri idan sun shiga wuta, in bala'in ye bala'i, za su dinga neman taimako a haffafa musu, a haffafa musu. To wannan tahafifin da suka nema sai kuma a daɗa ƙara musu wata azabar. Duk sanda suka nemi tahafifi a sauƙaƙa musu akan azaba, to sai a daɗa ninka musu wannan azabar. Wato kafiri ya shiga uku. Shi yasa kullum nake faɗa, shi kafiri babu abin sha'awa a jikin kafiri. Yawa, kada kafiri duk yadda ike kada ya burge ka. Yanzu sha'anin Yahudin nan da Nasara, kafirin duniyan nan, kada su burge ka, ka aikinsu ya burge ka. Yawwa, in ka zauna da ahlul basirati kamar da muka zauna da maulan, mun gani gabaki ɗaya kafiri bai ɗauke shi wani abu ba, ƙazami ya ɗauke shi. Yawwa, to kai wanda ƙarshen sa wannan har zai zama abin wani burgewa ko abin wani sha'awa ko a dinga wani koyi da shi, a kai ya zama haka. Na'am.
إن للمتقين مفازا.
Haƙiƙa waje a cikin aljanna na rabo ya tabbata lil muttaqina, ga wanda suka masu shayin Ubangiji.
حدائق وأعنابا.
Ya ce wasu wato hada'ika ne, gonaye ne, sino basatin wa anaba, da kuma inibai.
وكواعب أترابا.
Ga kuma 'yan mata a Taraba wanda suka tsare ku.
وكأسا دهاقا.
Ga kuma gidauniya ta gina da haƙan wadda suke abin cikawa.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Yake a cikin aljanna su 'yan aljanna, Allah maja'alna minhum, la yasma'una fiha lagawan, ba sa jin wani yashashshen zance a ciki ko wata barna, ina ba sa jin ta a cikin aljanna. Wala kizzaban, ko ka ƙarya, duk ba sa jin wannan.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Wannan sakamako ne min rabbika, daga Ubangijinka, a ba'an, kuma baiwa ce, hisaban, wadda take isasshiya.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Rabbi samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, ar-rahman, shine Allah, la yamlikuna minhu hidaba. Yake cewa wani ba shi da ikon ya zantar da Ubangiji a cikin ije bala'i ko kuma ɗauke azaba.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Yau mai hukumar ruhu, a ranar da ruhu shine mala'ika Jibrilu yake tsayawa, wal mala'ikatu, da mala'iku, saffan, suke tsayawa sahu sahu, la yatakallamuna, a lokacin nan halitta ba ta yin zance, illa man azna lahu Rahman, sai dai wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa izini da zancen, wa qala sawaba, ya faɗi faɗi wanda yake mai dacewa. Na'am.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Wannan rana wato rana ce wadda take matabbaciya mai afkuwa, shine rana alkiyama. Faman sha'a, wanda ya zo ya so, ittakhadha ila rabbihi ma'aba, sai ya riki wani makoma ta hanyar biyayya ga Allah, ya riki makoma ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa.
إنا أنذرناكم عذابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Inna anzarnakum azaban qariba. Haƙiƙa mu ku mutanen Makka mun gargaɗe ku, mun muku gargaɗin azaba wadda take makusanciya, ita ce azabar yau rana alƙiyama. Ubangiji sai kira ta da cewa makusanciya ce. A ranar da yanzu mar'u, mutum, kowane mutum yake duban ma qaddamat yadahu, abin da hannayensa ta gabatar, ma'ana abin da ya aikata na alkhairi ne ko sharri. Wa yaqulul kafir, shi kuma kafir yake cewa ya laitani kuntu taraba, kash, ina ma dai ya zamo turbaya. In ya ga irin bala'in da zai shiga shi kafir sai ya ce ina ma dai zai zamo turbaya, shi kenan shi ma ya zama ƙasa. Yawa su ko mutum da aljan to su wannan mukallafuna ne. Yawa Ubangiji ya nemi musu hisabi, ya nemi akwai su shi da aljan da mutum, wannan su akwai takalifi a kansu. Yawa shi sa yadda a cikin mutane akwai mumine, akwai waliye, akwai kuma akasinsu. Hakanan su ma aljanu akwai mumine, akwai waliye, akwai akasinsu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والنازعات غرقا.
Na'am.
والناشطات نشطا. والسابحات سبحا.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Wan nazi'ati garqa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa da mala'iku wanda suke fincikar ran kafiri da tsanani. To Ubangiji yayi rantsuwa da su. Wannan shiɗaci na shiɗa, da kuma mala'iku wanda suke zare ran mumini, zarewa cikin sauƙi, cikin tausasawa. Ka san shi kafiri yayin da ya zo mutuwa, to babu lokaci mai bala'i a gurinsa irin wannan lokacin. Shi kuma mumini a yayin da ya zo mutuwa, ransa ya zo maƙogwaro, to ba lokaci mai daɗi a gurinsa irin wannan lokacin. Shi ne kaga hadisin shugaba na Sahihul Bukhari ya kawo cewa manzo yana cewa, hadisin sai da Aisha, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Duk mutumin da yake son haɗuwa da Allah, yake son ya mutu ya je game da Allah, to shi ma Allah zai dinga son ya haɗu da shi. Wanda kuma yake ƙin haɗuwa ga Allah, to shi ma Allah zai dinga ƙin haɗuwa da shi. Sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, to yanzu wane ne yake son mutuwa? Sai ya ce, to ai abin da ake nufi wannan, idan mumini ya zo mutuwa ne, yayin da ya zo tafiya zai tafi lahira, to a lokacin ka san in rai ya zo maƙogwaro, mutum ya fara barin duniya, fa basarkal yawma hadid. A lokacin idanuwa sun gwaggwale, mutum ya fara ganin haƙiƙa. Yanzu ai hijabi ne sa baka ganin haƙiƙa. To in an zo mutuwa kuma ka fara fita daga cikin bashiriyarka, ya fara ganin haƙiƙa. To idan mumini ne zai dinga gano irin shagalin da yake gabansa. Zai ga cewa zai tafi ya sadu da annabi, zai sadu da sahabban manzon Allah, zai sadu da manya-manyan bayan Allah auliya'u. To a wannan lokacin mumini ba abin da yake so in ba mutuwar ba, so yake kawai ya tafi. To shine mama, to a wannan lokacin yana so ya tafi ya je ya haɗu da Allah, shi ma Allah kuma yana habu-habu da ya taho. Shine za ga a cikin hadisin, akwai hadisin da yake gaya mana cewa shi mutum idan ya mutu in mumuni ne, idan ma an ɗauke shi a cikin makara zai dinga cewa ku sauri ku kai ni, ku sauri, ku sauri, yana Allah Allah a kai shi kabarin, saboda ya san me zai je tara a cikin kabarin, zai haɗu da yardar Allah ne a can, zai haɗu da Allah, zai sadu da annabi. Shi kwa kafiri a wannan lokacin ba tashin hankali irin wannan a gurinsa. Shi yasa za ga yana ta ihu, yana buge-buge. Allah samu cika da imani. To shine wannan shiɗati na shiɗa masu zare ran mumini cikin sauƙi. Na'am, wasabihati sabaha. Ubangiji ya yi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke tasbihi daga sama kuma suke saukowa da umarnin Ubangiji. Fasabiqati sabqa. Allah ya rantsuwa da mala'iku su kuma wanda suke rigayi, suke tafiya da rayukan muminai zuwa ga rahamar Allah.
Kuma suke tafiya da rayukan kafirai shi kuma zuwa ga wuta. Na'am.
فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Falmudabbirati amra, Ubangiji ya rantsuwa da mala'iku wanda suke gudanar da lamarin duniya. Yawa, su wayannan an ci su ne Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu. Shi Jibrilu shine abin wakkalawa gurin iska da rundunar mala'iku. Shi kuma Mika'ilu shine abin wakkalawa gurin zubar ruwa da tsirrai. Shi kuma Azra'ilu shine Ubangiji ya wakkala shi gurin karɓar rayuka. Israfilu kuma Allah ya wakkala shi gurin busar ƙaho. Duk da cewa kuma a haƙiƙa komai Allah ne ke yi din ba, to kuma akwai sai Allah kuma cikin wato hikima kuma sai kuma ya sabbaba wa'annan kuma a cikin kowa gudanar da aikinsa. Na'am.
يوم ترجف الراجفة.
Ya ce yau matarjufin rajifa, a ranar da aka yi busar ƙaho, wato a rana ce wadda wato mai raurawa take raurawa, wanda komai yake raurawa saboda wannan ranar.
تتبعها الرادفة.
Sannan kuma mai bi wato take binta, shine busa ta biyu.
قلوب يومئذ واجفة.
Ya ce ƙulubin wasu zuciyoyi a wannan ranar wajifatan masu tsoro ne.
أبصارها خاشعة.
Idanuwansu kuma khashi'atun suna masu makaskanta, sun ka kalli ƙasa sun kasa ɗaga kansu sama saboda kunya, saboda tozarta. To ba abu Allah ba.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Haka suke faɗa a duniya. Ya na suna cewa a inna lamar dudu na filhafira, yanzu mu ɗin nan ababen juyowa ne filhafira zuwa ga rayuwarmu ta farko. Idan mun mutu kuma a ce za mu koma rayuwa ta farko a dawo da mu.
إذا كنا عظاما نخرة.
Ya ce suka ce yanzu idan mun zamo ƙasusuwa wanda suke ababen diddigewa kuma diddigaggu, kuma haka za a dawo da mu.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Ƙalu tilka, suka ce wannan dawowa wadda a mutu a dawo, idan in dai haka ne to ta zama dawowa wadda take ma'abociyar hasara a gare su.
فإنما هي زجرة واحدة.
Fa inna ma hiya, dahir je ita radufatun ɗin wato zajaratun, wato busa ce wahidatun ƙwaya ɗaya kawai Israfil zai sai ga kona fitowa daga cikin kabari.
فإذا هم بالساهرة.
Fa izahum bisahira, kawai sai ka ga halittun Allah bisahira akan fuskar ƙasa.
هل أتاك حديث موسى؟
To nan kuma kama ana rarrashin manzon Allah ne, Allah yana rarrashin shugaba tunda sun yi imani. Ya Rasulullah, ga abin da ya faru ma ga annabin Allah annabin Musa, su ma abin da ya faru ga Fir'auna aka halakar da su, shine Allah ke cewa hal ataka hadiyu Musa, tabbas labarin annabin Musa ya zo maka ya Rasulullah.
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
A yayin da ubangijinsa ya kirawo shi a kwari wanda yake abin tsarkakewa, shine Duwan.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce masa ka tafi zuwa Fir'auna, innahu daga, haƙiƙa shi Fir'auna ya ƙetare iyaka ta hanyar yin kafircewa Allah.
فقل هل لك إلى أن تزكى؟
Gaya masa kul hallaka ila an tazakka, ko akwai kwaɗayi gare ka, ko akwai maili gare ka gurin tsarkaka, ka tsarkaka ga barin yin shirku.
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Wa ahdiyaka ila rabbika, kuma in shiryatar da kai zuwa ga Ubangijinka, fatahasha, ka zamo kana shayin Ubangiji. Na'am. Fa'ar
فأراه الآية الكبرى.
don haka sai ya nuna masa ayoyi wanda suke masu girma daga cikin ujuzozin nan da aka ba shi guda tara.
فكذب وعصى.
Don haka Fir'auna sai ya karyata Annabi Musa, ya karyata abin da ya zo da shi, wa'asa kuma ya saba wa Ubangiji.
ثم أدبر يسعى.
Sannan sai ya juya gabarin imani, ya sa'a, ya tafi yana yin barna a ban ƙasa.
فحشر فنادى.
Fahashara, don haka kuma ya ji sai ya tara wanda suka masu tsafinsa, fanada, ya yi shela, ya kira da kansa.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Ya ce kuma shi ubangijinsu ne, Ubangiji wanda yake babba.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Fa akhadahu Allahu, don haka Ubangiji sai ya kama shi, ma'ana Ubangiji ya kama shi ta hanyar dulmiyar da shi a wato a cikin ruwa don uquba gare shi a bisa faɗinsa wanda yake na baya da kuma faɗinsa wanda yake na farko. Yawwa, faɗinsa da yake cewa ana rabbukum al'a'ala shine faɗin da ya daga baya. Faɗinsa kuma na farko shine da yake cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi, yake cewa mutanensa wai bai san suna da wani Allah ba in ba shi ba. To an ce tsakanin wancan faɗin da wannan faɗin shekara kusan 40 ne. Shi na farkon da ya ce bai san suna da wani Allah ba sai shi, to bayan shekara 40 kuma sai ya zo ya ce kuma shi kenan shi ne ubangijinsu ma wanda yake babba. Istidraji kenan, lokacin uwa ba zai kare ba, yi shekara ɗewa a duniya, ga lafiya an bashi, ga mulki an bashi, ya zo ya abin da ya ga dama. Yanzu in ka je Masar gidan tarihi yana nan a zaune a kwance shabar da shi, ya mutu kenan. Ka je kana nan gawarsa a hoto ma ana nan, ka shiga za ka ganta. Nama yana nan a Masar, ya mutu Allah. To haka kuma yake duk wani azzalimi, duk wani mai mulki yana zalunci, duk wani mugu mai gallaza al'umma, ƙarshen shi ma haka zai zo Allah ya tafi da shi. Eh, ka san Allah baya son zalunci, Allah baya son zalunci. Yawwa, mutum sai ya zo ko da ba musulmi ba ne, Allah sai ya ɗan bashi. Inna Allaha yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir, haka manzo Allah ya faɗa. Ubangiji yana iya ƙarfafa wannan addini da mutum wanda ba musulmi ba, sai Allah ya ƙarfafa addini da shi. A Uhud ne an zo ana yaƙi, wani ya zo dinka dinka cikin musulmai yake, yana ta kashe kafari, yana ta ƙoƙari. Aka zo aka ce shugaba, ya Rasulullah, wani fa yana ƙoƙari. Ya ce amma innahu min ahlin nari, dan wuta ne. Amma a'a, hankalin sai ya tashi, yana ta ƙoƙari, ce dan wuta ne. Sai can kuma sai aka yi mar rauni, wannan abin ya sa shi fushi, kamar shi amma ka ya ɗauki wuka sai ya kashe kansa. Wanda ya gani ya zo ya ce ashhadu annaka rasulullah. To shi ne manzo Allah sai ya ce inna Allaha yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul fajiri. Allah yana ƙarfafa wannan addini da wanda yake ma kafiri, amma zalunci Allah ba san zalunci. In dai za ka yi zalunci to yanzu Allah sai tafi da kai. Yawwa, in ga kana zalunci an baka to istidraji ake ma, sanda Allah ya tashi tafiya da kai ko ba za ka ji da daɗi ba. Na'am, mu je.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Hakika a cikin wannan abubuwan da aka ambata akwai izina, akwai wa'azi liman ya hasha ga wanda yake shayin Ubangiji.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
Ya ce yanzu ku ashaddu khalqan, ku ne mafi ƙarfi gurin halitta, amis sama'u, ko kuma ita sama ita ce mafi tsanani gurin halitta, banaha da muka gina ta.
رفع سمكها فسواها.
Rafa'a samkaha, Ubangiji ya ɗaga rufinta, fasawaha kuma ya daidaita ta.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Ubangiji kuma ya rufa mata daranta, shine ya duhuwantar da daranta, wa ahraja duhaha kuma ya haskaka ranarta, da daddare a ga duhu, da rana kuma a ga haske. Shine wa ahraja duhaha, ya bayyanar da shi hasken rana.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Sannan ita kuma ƙasa bayan haka da haha, Ubangiji ya shimfiɗa ta.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Ya ce a haraja min hama aha, Ubangiji ya fitar da ruwanta min ha daga ita ƙasar ta hanyar keta ƙoramai, ruwa ne gashi nan koguna, Ubangiji ya fitar da su, wa mara'aha da kuma makiyayarta, shine abin da dabbobi suke ci suke amfani da shi da su bishiyoyi, shine allazi wallazi akhrajal mar'a. Na'am.
والجبال أرساها.
Su kuma tsaunuka Ubangiji ya kafa su akan fuskar ƙasa ɗin a cikin ƙasa domin ƙasar ta daidaita.
متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Ya ce matan allakun, Ubangiji ya yi haka ne don jin daɗi gare ku, duk ya muku wannan. Wala an'amikum, haka nan da jin daɗi ga dabbobinku, su ne raƙuma, shanu da sauransu. Fa'iza ja'atu tamatul kubra, a yayin da wato mai rufe wannan, mai danne komai, wadda take babba ta zo, ita ce busan nan ta biyu. Yau mai tazakkarun linsanu.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
A ranar ne mutum yake tuna masu abin da ya aikata a duniya na alheri ne ko sharri.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Kuma za a bayyanar da wutar jahimu liman yara, ga kowa ya ganta da dukkanin wanda zai ganta.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Fa amma man daga, amma wanda ya ƙetare iyaka ta hanyar kafircewa Ubangiji, wa asar hayatar duniya, ya zaɓi rayuwar duniya ta hanyar bin shahawowi, to fa innal jahima hiyal ma'awa, wannan wutar jahimu ita ce makomarsa. Wa amma man khafa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Wa amma man khafa maqama rabbihi, amma wanda ya ji shayin tsayawa a gaban ubangijinsa, wani hannamsa ya tsare nafsinsa gabarin son zuciya, fa innal jannata hiya ma'awa, wannan kuma aljanna ita ce makoma. Shine yake faɗa a cikin hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'ti bihi. Ɗayan ku ba zai zama haƙiƙar mumini ba, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama, har sai son zuciyarsa, abin da ransa yake so, sai ya zama yana daidai da abin da na zo da shi. Na'am.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Yas'alunaka, suna tambaye ka ya Rasulullah, an sa'a, game da tashin alkiyama, ayyana mursaha, wai yaushe ne afkuwar ita alkiyama, yaushe ne tsayawarta?
فيم أنت من ذكراها.
Ya ce to fima anta min zikiraha, ai baka zamo mai ambata musu lokacinta ba, ko kuma yin bayanin lokacin da za ta afku. Innama anta munzir mai yakhshaha, dahir dai kai mai gargaɗin wanda yake shayinta ne. Na'am.
إلى ربك منتهاها.
Na'am, ila rabbika muntahaha, ma'ana sanin matuƙar iliminta ya tabbata zuwa ga Ubangijinka. Innama anta munzir man yakhshaha. Muje.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Na'am.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
To nan wajen faɗin Ubangiji da yake cewa fima anta min zikiraha, baka zamo mai ambata musu lokacinta ba. Kaga nan kamar ya nuna wato sanin haƙiƙar lokacin alƙiyama yana gurin Allah. To kuma wannan bai kora cewa in ka duba a cikin hadisi tabbatata cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzon Allah ilimin komai ba. Allah ya sanar da shi, bai kora wancan ba. Na'am. Muje. Ka annahum yawma yarawnaha, kai ka ce su a ran da suka ganta, lam yalbasu, ba su zauna a kabarurrukansu ba, illa ashiyatan aw duhaha, faci wani ɗan lokaci ne da yamma, aw duhaha, ko kuma lokacin safiyarta, da shine kamar lokacin hantsi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عبس وتولى.
Na'am.
أن جاءه الأعمى.
Na'am, suratul Ala kenan, wadda makiya ce, tana da ayoyi 42. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, abasa wa tawalla an ja ahula a'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka. Ita wannan ta sauka ne akan Abdullahi ibn Ummu Maktum, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake tare da wasu manya-manya daga cikin Quraishu. Daga cikinsu akwai Abu Jahalin, Akwai Utubatu dan Rabi'a, akwai Shaibatu, akwai Abbas dan Abdulmuttalibi kafin ya musulunta, akwai Umayyatu bin Khalaf, akwai Walidu dan Mugira. Manzo Allah yana kiransu zuwa musulunci, yana kiran waɗannan manya-manyan Qurayshin zuwa musulunci. To kusan dukkaninsu a lokacin suna ɗan karkata zuwa ga abin da shugaba yake ga musu. To sai gashi shi kuma shi wannan Abdullahi ibn Umm Maktum sai gashi ya zo yana kiran shugaba sallallahu alaihi wasallama. To shugaba sallallahu alaihi wasallam abin da Ubangiji daman ya turo shi da ya kira zuwa ga Allah ne. To yana kira su, ga kuma shi wancan amma kuma ya zo yana kiran shugaba sallallahu alaihi wasallama. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato sai saukar da wannan ayar, yake cewa abasa wa tawalla, ma'ana abasa ma'ana ya sauya fuskarsa alayhi salatu wassalam, wa tawalla ya ba da baya, an ja ahul a'ama, saboda makahon nan da ya zo masa shine Abdullahi ibn Umm Maktum. In an ce abasa kamar mutum ya haɗe fuskarsa kenan. Yawwa, wata walla ya ba da baya saboda wannan makahon da ya zo masa shine Abdullahi bin Umm Maktum. A nan wajen akwai wato wannan ayoyin suna nuna girman manzon Allah ne, suna fito kasan shi alkur'ani ba inda aka yi ba annabi irin a cikin alkur'ani. Shi yasa babu wanda yake yaban annabi yake faɗan annabi irin mai karatun alkur'ani. Duk wani yabo da za ka yi ga janabi na sayyidina Rasulullahi bai kai abin da aka faɗa a cikin alkur'ani ba, saboda kai ai duk yabon da za ka yi baka san wanda kake yaba din ba, baka san shi ba. Shi ko Allah shi ya san masoyinsa, Allah shi iya faɗar annabi. Yawwa, to kaga nan wajen zai nuna ma girman kasitar annabi. Duk abin da manzon Allah yayi sai ga Allah yana faɗan wannan abin a cikin alkur'ani, kuma sai a zo a yi ta karanta shi. Shi yasa in kana karanta alkur'ani annabi kake karantawa, yaban manzon Allah ne. Yawwa, shi yasa za ga su manya ba su fiye so su ga mutum ya bar alkur'ani ya shagala da wani littafi ba. Ko za ka yi wani littafi to kada ka fifita wani littafi akan alkur'ani. Shi yasa ga mu a nan Tijjaniya ma yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya dora mana, kada almajirinsa a baki akalla a rana a ce ko hizifi biyu ne bai yi ba, saboda annan lamari yake a cikin alkur'ani. Sai wanda ya san me alkur'ani yake cewa in yana karanta zai san. In kana so ka san lamarin annabi to duba alkur'ani. Shi yasa sai da Aisha da aka tambaye ta ya ɗabi'un manzon Allah, ta ce alkur'ani. To ai nan za a san annabi, a nan za a ga annabi a cikin alkur'ani, saboda Allah ne yake faɗar annabi ana. Yawa, duk abubuwan nan annabi ake gayawa, manzo Allah shi ake saukarwa sallallahu alaihi wasallama. Wa ma yudrika.
وما يدريك لعله يزكى.
Me ya sanar da kai cewa shi ko zai tsarkaka?
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Au yazzakaru, ko kuma zai ya wa'azantu, fatan fa'ahu zikira, ya zama wa'azin ya amfane shi.
أما من استغنى.
Amma wannan wanda ya wadata da dukiya, fa anta lahu tasadda.
فأنت له تصدى.
To wannan wato mai fuskanta ne, mai bijira ne kai lahu gare shi wajen sauraron zancensa.
وما عليك ألا يزكى.
Wa ma alaika Allah ya zakka, ma'ana babu wani laifi a kanka, babu damuwa a kanka a cikin rashin tsarkakarsa. Wato in kaga irin mahaɗabar da Allah yake wa annabi za ka san wato shine can yake cewa irin tausasawar da Allah, in Allah zai magana da manzon Allah daban yake akan yadda Ubangiji yake mahaɗaba da ragowa annabawa, sai ga akwai bambanci. Na'am, kaga nan wa ma alaika Allah ya zakka. Na'am.
وأما من جاءك يسعى.
Amma wannan wanda ya zo maka, wanda ya zo ya sa yana yin gaggawa,
وهو يخشى.
to shine yake shayin Ubangiji, shine wannan makahon.
فأنت عنه تلهى.
Fa anta anhu talaha, kai kuma anhu talaha mai shagaltuwa ne ga barinsa.
كلا إنها تذكرة.
Kalla, bari kakka kuma aikata irin wannan ba, irin wannan zaka kuma yi ba. Innaha, haƙiƙa ita wannan sura ko wayannan ayoyi tazkira, wato wa'azi ne ga halitta. Faman sha'a zakara, wanda ya ga dama shi kenan ya wa'azantu, ya kiyaye wannan kuma ya wa'azantu da shi.
فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة.
Sun kasance a cikin takardu mukarrama, abin girmamawa gurin Ubangiji.
مرفوعة مطهرة.
Marfu'atan, ababen ɗagawa a can sama, mutahhara, kuma ababen tsarkakewa daga shafar shaidanu.
بأيدي سفرة.
Suna hannun mala'iku wanda suka safara.
كرام بررة.
Kiramin, wanda suka masu girma, barara, masu biyayya ga Ubangiji.
قتل الإنسان ما أكفره.
Kutilal insanu, Allah ya tsine wa kafiri, ma akfara, me ya ɗauke shi shi ku akan yin kafirci?
من أي شيء خلقه.
Ya ce daga wani abu ne aka halicci wannan kafirin har zai dinga yin girman kai ga Ubangiji?
من نطفة خلقه فقدره.
An fa halicce shi ne daga nuɗufa na mani, wannan ruwan na mani wanda in ya taɓa jikin kama wankewa kake, wai najasa ne. Daga shi fa aka halicce shi. Fa qaddarahu, Ubangiji kuma ya ar'auna shi, shi wannan manin daga mani ya koma alaƙatan, ya koma gudan jini, ya koma gudan tsoka, sun masabila yassara. Sannan kuma aka sawwaƙe masa hanya wajen fitowa daga cikin mahaifiyarsa. Duk Allah ne ma haka, bai san sanda aka yi masa ba.
ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره.
Sannan sun ma'amatu, sannan Allah kuma sai ya kashe shi daga baya, bacin duk an yi wancan, ya zo duk abin da zai yi a duniya, kuma ƙarshe dai mutuwa. Fa akbara, kuma shi kenan sai a sanya shi a cikin kabari kuma a masa sutura.
ثم إذا شاء أنشره.
Sannan kuma Ubangiji a yayin da ya so kuma Ubangiji sai ya rayar da shi.
كلا لما يقض ما أمره.
Kalla, tabbas, lam yaqdi ma amara, shi kafiri bai aikata abin da aka umarce shi da shi ba.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Lalle mutum ya duba ila ta'ami, zuwa ga abincinsa.
إنا صببنا الماء صبا.
Hakika mu muka zubo da ruwa, wato daga girgije, sabban kwaranyowa.
ثم شققنا الأرض شقا.
Sannan muka tsaga ƙasa, wato ta hanyar fitowar su tsirrai, shakkan, wato tsagawa. Wannan fa Ubangiji yana gaya ma abin da ya ma gurin abincin da kake ci, da za ka samu abinci ka ci duk baka sani ba, ruwan Allah ne zubo da shi. Sannan kuma Allah ne ya tsaga ƙasa, shi abincin da ka ci ya fito.
فأنبتنا فيها حبا.
Sannan muka tsarar da ƙwaya fiha daga cikinta, kamar irin su gero, alkama da sauransu.
وعنبا وقضبا.
Da inibi, wa ƙarba, da kuma irin abubuwa wanda suka maburbu ƙasa-ƙasa, wanda suke ake cinsu suna ɗanyatansu, wanda suke binna a ƙasa.
وزيتونا ونخلا.
Da irin su zaitun da nahal da dabino.
وحدائق غلبا.
Da kuma wato gonaki wanda suke masu yawan bishiyoyi.
وفاكهة وأبا.
Da kayan marmari, wa abba, da kuma irin su wannan ƙaiƙayi, irin abin da awaki suke cinsa, duk mu muka tsoro da shi, in ji Allah.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya yi wannan ne mata Allakum, don jin daɗi gare ku, wali an'amikum, da kuma dabbobinku.
فإذا جاءت الصاخة.
Ya ce a yayin da asahatu ta zo, shine busar ƙaho na biyu, shine tsawa kenan, asaha.
يوم نعم. يوم يفر المرء من أخيه.
A ranar ne mutum yake guje wa ɗan uwansa,
وأمه وأبيه.
ya guje wa mahaifiyarsa, wa abihi, da babansa.
وصاحبته وبنيه.
Mutum yake gujewa, shine kafiri, yake gujewa sahibatihi, matarsa, wa banihi, da 'ya'yansa.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ga kowane mutum daga cikinsu a wannan rana ta alkiyama, wato yana cikin wani hali da ya shagaltar da shi ga barin halin wani. Ita alkiyama haka take, a wannan rana kowa ta kansa yake. Shine za a ga a cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, manzo Allah ya yi addu'a sau uku, yi ta ɗaya, yi ta biyu, a ta uku sai ya ce fa akhartu salisata liyaumin yahtaju ilayya al-khalqu hatta Ibrahim alaihi salam. Ya ce ita addu'ar na ukun ya na jinkirtar da ita sai a wata rana wanda a wannan rana kowa yana buƙatuwa zuwa gare ni. Sai ya ce ha Annabi Ibrahim ma a wannan ranar yana buƙatuwa zuwa gare ni. Alƙiyama kenan, ran da kowa yake ta kansa, Annaba ma za su dinga nafsi nafsi, wa kullu nabiyin qala nafsi wa ummati, ya qulu rasulullahi akrim bihi aina. Mazala shi kadai ne yake al'ummata, al'ummata. To a wannan ranar babu mafaka in ba annabi ba. Shi yasa a cikin hadisin Turmuzi kaga Sayyidina Anas zuwa ya tambayi manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ran tashin alkiyama ina so ka cece ni, ka cece ni ya Rasulullah. Manzo Allah ya tabbatar to za a cece ka. Sai ya ce to ya Rasulullah, in mun zo alkiyamar a ina zan ganka? Sai ya ce inda siradi, ka je gurin siradi za ka ganna ana. Ya ce ya Rasulullah, in ban ganka a wajen siradi ba? Ya ce inda alhaudi, ka je gurin tafkina na alkausara. Ya ce ya Rasulullah, in ko ban same ka a nan ba fa? Ya ce inda ake auna ayyukan bayi. Ya ce ya Rasulullah, in ma in na je nan fa nan ma baka nan. Sai ya ce la uhudi wa hadhihi salasa mawadin, ai a gurare uku nan zaka same ni a ɗaya. To kaga dai wato ana nunawa duk irin wannan tashin hankali da ake gani na alƙiyama mafaka annabi. To shi yasa tun a nan duniya ka saba da annabi, ka saba da bin annabi, ka saba da aikin annabi, ka riƙe addinin annabi, zuciyarka ta zama ta samu soyayyar manzon Allah, ka bi masoya annabi, abinda manzon Allah ya zo da shi ka riƙe shi, abinda ya hane ka ka hannu, ka zama na annabi sosai. To a alƙiyama sai ka huta. Allah samu dace.
وجوه يومئذ مسفرة.
Wasu fusakun a wannan ranar musfira, masu haske ne.
ضاحكة مستبشرة.
Suna masu murmushi, shine suna dariya, mustabshira, suna ta yin farin ciki, su ne muminai.
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wasu fusakun kuma a wannan ranar wato ƙura ne akan wannan fusakun, gabaratun kenan, ƙura tare da wani irin hayaƙi hayaƙi haka za ga fuskar tasu baƙaƙirin, kafiri kenan. Allah kiyaye mu.
ترهقها قترة.
Ga kuma wani duhu wato ya rufe fuskar tasu.
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Wa'annan ma'abota wannan halin da aka faɗa su ne wanda haka suka haɗa wannan siffofin ƙwaya biyu, humul kafaratu, su ne kafirai suka kafirce wa Allah, alfajaratu kuma su ne suke maƙaryata, suke ƙaryata addinin Allah, suke ƙaryata janabi na Rasulullahi, suke ƙaryata duk wani abu da zai zo daga Allah. Shi yasa wannan koda ya sauka akan su kafiran Maka, ina faɗa alkur'ani fa na kowa ne. Yawwa, al'ibratu bi umumin lafazi la bi hususis sababi. Yawwa, ana izina ne da gamewar lafazi. Kowa wannan abin in kai aikin kafirai, in kai aikin kafirai to yawwa, wanda ya kama da mutane to sai ya zama kamar yana daga cikin wannan mutana. To shi sa a komai an fi son mutum ya dinga yin halin mutanen kirki, mutum ya karya dinga tashabbuhi yana kama da su kafirai, ana bin irin halin su kafirai, musamman karyatawa. Kaga hali ne na kafirai. Yawwa, karyata gaskiya, abinda baka sani ba ban sani ba, shikenan a zauna a haka. Alhamdulillah. Alhamdulillah, idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa, idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa shine za mu kawo ƙarshen wannan karatu namu na wannan shekara, sai kuma Allah ya kawo mu wata shekara. Insha Allah wannan Laraban mai zuwa za mu zauna 4:30 yadda muke zama zuwa 5:30. Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah, kaga kamar yanzu gashi shekara wajen 8 kenan muka fara karatun nan tun daga farkon Alkur'ani Fatihatul Kitabi, gashi alhamdulillah Allah ya kawo mu wannan shekara kuma za mu zo minal jannati wan nasi. To mun gode wa Allah bisa babbar ni'ima, duk wanda yana daga cikin karamar shi shugaban namu wato Maulana Shehu Aliyu Harazimi, duk wannan irin alherinsa ne, irin karamarsa ne. Dama yana gama yana cewa wannan zawiyar tamu ita sai ma mun koma ga Allah, ya ce abubuwan da su bayyana na alkhairi ita sai sun ninku, sun ninku, abin zai ta tafiya. Yana cewa ma ba ku ga komai ba. Muna cewa Shehu duk abin da yake ya ce a ai sai bayan mun koma ga Allah lamarin addini a zawiyan nan to ba zai tsaya ba, abu zai ta tafiya, zai ta tafiya. Kuma alhamdulillah abin da ya gama din gashi muna gani.
Ka san na Allah in ya faɗa abu sai ga Allah ya tabbatar da wannan ɗinsa. To gashi addini dai a wannan zawiya tamu, alhamdulillahi, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya ba mu albarkacinsa, Allah sa mu gama lafiya. Albarku ma kuma da kuke halarta, Allah ya saka muku da alheri. Alhamdulillah. Fatiha da salatul fati. اللهم صل على سيدنا الفاتح والخاتم على آله وصحبه صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.